Wallahi wallahi, naira miliyan 100 suka ce za su bani idan har na yadda na bi umarninsu kuma suka ɗaura na a muradin da nake so in ɗaura. Naira miliyan 100 cash suka ce za su ban. Wallahi kun ji, na rantse muku. Kuma suka ce duk mutum ɗaya idan na kawo musu ina da naira miliyan 1. Duk mutum ɗaya, kuma ko a ina yake, ko a Nijar yake, ko a Mali yake, ko a Burkina Faso yake, ko a Ghana yake, a dai ko a Sudan yake, ko a Chad yake, in dai na yi musu hanyar da ya zo Libya, to ina da miliyan 1. Shi kuma wayanda na kamo su ɗin nan, ko suna da kuɗin mota ko ba su da kuɗin mota, za su baka naira miliyan 2 idan kana da 'ya'ya ko da iyaye ko kuma kana da mata kaɗan kaɗan ba su naira miliyan 2 nan dai ka yi abin da za ka yi da ita a gida. Kuma za su tura maka naira miliyan 1 ka biyo hanya ka zo ka same su a Libya. Idan ka zo ka same su a Libya, su kuma za su ɗauke ka a jirgi su tafi da kai Siriya. A Siriya ake buƙatar su tara wa'annan mutanen domin su samu mayaƙan da za su yaƙi Lebanon kuma su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma a haɗu a yaƙi Isra'ila. Yadda suka gaya min kenan fa, yadda suka gaya min kenan fa, sama da shekara ɗaya da rabi kenan. Cash abin da suka ce za su ban naira miliyan 100 kenan. Sannan kuma duk mutum ɗaya idan na je na yi musu campaign, saboda sun ga ina da mabiya, in har na yi musu campaign, duk mutum ɗaya ina da naira miliyan 1. Kuma sun tabbatar da cewa a lokacin da na biye musu, wallahi zan iya sanadiyar sama da matasa 1000 daga Afirka. Amma mi da na tsaya na fahimci ga inda suka dosa, bayan na ji labaran su, na ji komai, wallahi kawai na buɗe musu wuta. Da suka gano cewa ba zan yadda ba kuma zan tona musu asiri, sai da suka rufe mini akawun a jere a jere, akawun guda bakwai, guda bakwai a jere a jere. To ban tabbatar da cewa sun samu wasu mutanen ba sai da na ji labari, sai da na ga ana tattaunawa da wani ɗan Zamfara wanda ya je ya shiga ƙungiyar wannan da muke kallon sa mahaukata, Kaltun Adam Bije ba magujiyan nan mai ƙoƙarin haɗa Hausa a Hausa zalla, masu ƙoƙarin raba mutane da addinin Musulunci, wanda suka zo bayan ya shiga suka ce za su saya mai gida a Abuja, za su yi waye waye dai. In na gama labarin dai za ku dan saurari bidiyon. To a shi ne na samu labarin cewa ashe already sun ɗauki mutane sama da 500 ma sun kai su Syria. Wanda idan sun kai su, shi a faɗarsa cewa an kai su Isra'ila, amma suna Siriya. Amma kuma Isra'ila ita ce ta ɗauki nauyin su, take koyar da su faɗa domin dawowa su zo su yaƙi Afirka, kuma ba Afirka za su yaƙa ba. Duk wanda ya sake ya shiga Siriya ko kuma ya shiga Isra'ila, wallahi target ɗinsu Iran ne da kuma Lebanon da kuma sauran wannan muƙawaman namu, da kuma wannan muƙawaman namu na masu ikirarin jihadi. Sai dai idan kuma ana so a cimma wani target, sannan kuma a zo a ce za a yi amfani da su a zo a kafa Hausa zalla. Halin da Arewa take ciki kenan fa. Dan Allah ku tsaya ku saurari bidiyon nan har ƙarshe, ku ji yanda ya tona musu asiri, wanda sai yanzu ne bayan abin ya wuce sama da shekara ɗaya, yanzu ne asirin yake fara tonuwa, yake sake tonuwa, wanda har aka samu wani ɗan Zamfara yake ƙoƙarin tona musu asiri gaba ɗaya.
Security group na ce ina son ne murabus, suka ce aka kai murabus, in kai murabus wa za mu ba? To sai na ta bibiyan su, ina ta bibiyan su, ina ta bibiyan su. Wato abin da suke so, yadda ka ji Obadiah Mailafia yayi magana, shine kawai lokaci guda an mallaki makaman nan. Zai tambaye su, to an mallaki makaman ya za a yi? Suka ce ai in makamai suka zo ake shirin da ya kamata. Akwai mutane 500 wanda sun kai Isra'ila ƙarƙashin kulawa Abu Sufyan. Abu Sufyan suna can, suka ce ta Misir suka bi suka shiga Isra'ila, kuma suna can ana ba su sojojin Mossad, suna ba su training, da kuma ainihin wasu ƙasashe wanda suke da alliance da su suna ba su training. Hausawa ne tsantsa wanda za su zo su taimaka a kori Fulani. To sai na ce to gaskiya ni ba zan iya wannan abu ba. Ba don komai ba saboda tarbiyyar gidanmu da yanayin gidan da na fito. A gidanmu ba ƙaramin gida ba ne. Ni zana yan doton tsafa ne da kwatarkwashi, kuma ma babana wanda ya haife shi dan mai garin yan doton daji ne, ma'ana mai girma Abubakar Mara.
To alhamdulillah jama'a, shahararren ɗan kwamadin nan wato na ƙasar Yemen, jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya na ƙasar Yemen, ɗan kwamadi ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, ya tura wa manya-manyan malaman Larabawa saƙo musamman akan tsayuwar watan Maulidi, na yanda raddi baya tashi, zage-zage baya tashi, kafirce-kafirce baya tashi sai watan Maulidi ya zo, inda ya fito ya mika saƙonsa ga cewa ba ku da aiki in banda ya ku sai watan Maulidi ya kama ku fito ku yi ta kafirce-kafirce, bayan ku kuma kuna aiwatar da bidiyoyin da ma suka fi na Maulidi. Farko ma ya fara kawa kun riƙe wayoyi, Kun riƙe manya-manyan motoci, kun gina gidaje, kun yi birthday, kai ƙarshe kuma ya zo ya ce ba kwa mai da hankali ma akan abin da yake faruwa a Gaza, wanda ga baki ɗaya shi ya dace ku mai da hankali a kansa. Ga yanda Yahudawa suke kashe ƴan uwanmu nan, kun ja baki kun yi shiru. Wato shi kuma meye ne shi? In har ba za ku mai da hankalinku ba sai kun zo kan abin da bai kamata ku yi magana ba, sai kuma ku taso. Kai ƙarshe dai ba zan cika ku da surutu ba, dan Allah ku saurari bidiyon nan har ƙarshe.
الاحتفال بالمولد النبوي بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
لا يا شيخ عن تدخل النار لأن احنا فرحنا بالمولد النبوي.
نعم، لأن النبي لم يحتفل بمولده، فلذلك الاحتفال بالمولد النبوي بدعة.
يا شيخ النبي ما استخدمش تلفون، يعني التلفون بدعة.
النبي ما طلع سيارة، يعني السيارة بدعة.
يعني كل شيء بدعة.
لو كان الاحتفال بالمولد النبوي جائز لماذا لم يحتفل به الصحابة؟
يا شيخ الصحابة كانوا مؤمنين، مات النبي ولكن ما زال في قلوبهم وذكره على ألسنتهم. الصحابة ما يحتاج من يذكرون بالنبي، ولكن اليوم الوضع تغير، الناس غافلين فوق التلفونات والمسلسلات. نستغل المولد ونفعل احتفال عالمي، نلفت الأنظار للمولد ونذكر الناس بالنبي وسيرته وسنته.
النبي لا يريد مننا أن نحتفل بمولده بوضع الخرق والزين في الشوارع. النبي يريد مننا أن نقتدي به وبسنته والمشي على نهجه.
يا محمد ما تشفعش المسلمين.
ألا تشفع لهم يا رسول الله.
يا رسول الله لا تشفع لهم لأنهم خذلونا.
يا رسول الله لا تشفع لهم يا رب، يا رسول الله.
وعدة المرأة المطلقة 3 أحياض، فإن حاضت 3 مرات فيجوز لها الزواج بعد ذلك. وإن تطلقت المرأة وهي حامل فعند النفاس
يا شيخ ما احناش في ولاد، مش وقت الحيض والنفاس، تكلم على غزة بيموتوا جوع وعطش.
وماذا تريدنا أن نفعل لغزة؟
حرض المؤمنين على القتال على نصرة المستضعفين. أنت قلت النبي شينا نقتدي به وبسنته ونمشي على نهجه.
نعم.
طيب النبي نفى اليهود من أجل امرأة صاحت وإسلامه، ما بالك بآلاف النساء الذي بيصيحن كل يوم من الجوع والعطش.
هم من ألقوا بأيديهم إلى التهلكة. قال الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
يا شيخ أنت فاهم الآية غلط. قال الله تعالى: وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
يعني البخلاء اللي ما بينفقوا أموالهم في سبيل الله هم اللي بيلقوا بأيديهم إلى التهلكة.
لقد اكتشفتكم أيها الروافض والمجوس، ستدخلون النار، ستدخلون الأرض، ستدخلون كل مكان.
زماني كنت حاسس انه يهودي. لا تكون تصدقوا الأمثال هؤلاء المشايخ الذي بيقولوا المولد بدعة، ما دخلنا من غزة، هم من القوا بايديهم إلى التهلكة.
Wato jama'a, game da bidiyon da na yi, ga Habibullahi nan ya biyo ni ta DM, ko kuma in ce ya yi comment, inda ya ce wallahi tallahi a gabansa aka ɗauki wasu matasa, kuma shi ma an buƙaci a bashi wa'annan kuɗin da na kira akan cewa a yi musu kuɗin mota su tafi Libya, daga Libya a sa su a jirgi a kai su Siriya, daga nan a je a gudanar a koyar da su ta'addanci a dawo da su. Ya ce a gabansa aka yi wannan abu. Kuma wasu suna bi na ta DM suna ce min wai me yasa tun lokacin da aka yi abin ban fito na yi bayani ba. Na fito na yi bayani, sai dai da yake ni account ɗina ya fi guda 40 wanda aka rufe. Na fito na yi bayani, na yi kashi na ɗaya, mutane na fi tsawon wajen sama da wajen wata 5 ma ban yi kashi na biyu ba. Saboda wani lokacin ina fitowa ake rufe min account, ina fitowa ake rufe min account, sai na ɗan haƙura na tsaya, sai su ma suka tsaya. Sai bayan wata 5 ne ma na ƙara fitowa na yi na biyu, kuma kwanan nan na fito na yi na uku. To kuma yanzu da naga wannan bidiyon na wannan bawan Allah da sake fitowa na yi na huɗu, ba wai shine na farko ba. To gashi nan Kawu Habibu shi da kanshi ya ce a gabansa aka ɗauki wasu aka ba su wannan kuɗin suka biya bukatunsu, kuma aka turo aka biya musu kuɗi suka tsallako suka shigo suka tsallaka suka bar Najeriya suka tafi Libya, daga Libya kuma aka tsallakar da su aka shiga da su Syria. Syria yanzu Syria Allah kaɗai ya san irin dubunnan matasanmu da suke cikin Syria ake koya musu ta'addanci. Kuma hadafin ba komai ba ne illa iyaka dai wannan rikicin da yake faruwa a nan Gabas Tsakiya da kuma wannan abubuwan da suke so su rikitar mana da arewa nan tamu, su ne kawai. Saboda haka a kiyaye matasa, a kiyaye da Allah, a kiyaye da Allah. Kar kwaɗayi ya jawo maka ka je ka mutu a banza.
A baka kuɗi ka je a kashe ka a banza, kuma ka je gaban Allah baka san me zaka ce masa ba. Gwara idan baka samu duniyan ba, ka riƙe imaninka, ka je ka samu lahira, can ne da goman ma. Kar wani abun duniya kai kana can kana ganin jihadi kake nan, kuma kai rayuwar ka saida. Yau in aka bindige ka, na rantse da girman Allah wuta za a kai ka wallahi, dan baka san me zaka je ka gaya mala'iku ba, abin da zaka ce wa Allah baka da hujja akan rikicin duniya, talaucin duniya ya saka a ɗauke ka, a ɗauki wannan ɗinka, ga sana ana ta kashewa. Wataƙila ma in an kai ka Siriya ma, wataƙila Gaza za a kai ka, ka je dakarun mu su kashe ka, kuma sun kashe mushe. In ka yi sa an da kai Najeriya ma kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma sannan a kiyaye da Allah. A gaskiya Ali Tallafi, ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan aikin da ka ɗauko da wannan jihadin da ka ɗauko, don wallahi wannan abin da ka ɗauko jihadi ne, jihadi ne da kake ceto mutane a cikin talauci, kake ceto mutane a cikin ƙaƙanikayi, kake ceto mutane a cikin masifa da bala'i. Ba abin da za mu ce ma sai dai mu ci gaba da yi ma addu'a, Ubangiji Allah ya kare ka. Kuma wannan ya nuna mana cewa wallahi ba wai dan ka gyara kanka kake yi ba, kamar yadda muka ga wasu suna yi, har ma suna gaba da kai, har ma suna turo maka message, suna ma barazana, har ma waɗanda mun san da cewa da wannan abin suke gina rayuwarsu, suke gina kansu, da yake an gano su, kuma da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sun ja baki sun yi shiru, amma suna nan suna neman ka da sharri. Da yadda ake turo maka makiya a cikin Maiduguri suke nema su kai ka ƙasa saboda aikin alkhairi da kake yi. Dan Allah Ali Tallafi, ka ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da yi ma addu'a. Kuma mabiyanmu da kuma sauran masoya, dan Allah duk wani hali da bawan Allah nan yayi posting a ciki, idan kaga zaka iya taimakawa, dan Allah ka taimaka. In dai kuga yayi posting, saboda shi mutum ne wanda idan yayi din zai fito ya nuna, kuma zai kai da kansa, kuma zai yi abin da kai kanka idan ka gani sai ka yi kuka da idanka kai kanka. Kuma sannan ko nawa ne ku zai zo ya diran ma ya bar muku kayan. Da Allah ya sa shi addu'a, Allah ya tsare mana Ali Tallafi, Allah ya tsare Ali Tallafi. Da Allah ku sa shi addu'a, Allah ya raba shi da makiyan da magautar da suka sako sa da ma iri-irensa, wanda suke yi dan Allah amma ba wanda suke yi dan su gina kansu ba kuma ko dan san ransu. Ali Tallafi, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan bidiyon da na gani gaskiya